Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake dawowa wannan channel nawa, AQ Graphics. Idan wannan shine farkon ka a wannan channel ɗin, ka danna subscribe, sannan ka yi liking, ka yi sharing. Ga wancan lecture da muka fara yi, muka tsaya a nan wurin bayani akan colors. Har na ce zan muku cikakken bayani akan me? Akan colors. So yau insha Allahu za mu ci gaba da bayaninmu daga wannan colors ɗin, so that za ku fahimci colors ɗin da kyau da kyau. Sannan idan baka kalli farkon lecture ba, zan aje link a description inda za ka iya kallon lecture da ya gabata, so that za ka iya fahimtar wannan PixelLab ɗin da kyau da kyau. So yanzu za mu fara. Kamar yadda muka faɗi, wuraren wurin edit ɗin nan, dama mun tsaya ne a ina? Dama mun tsaya ne a nan colors. So zan sake bayani akan colors yadda za mu ƙara fahimtar shi da kyau. So idan mutum ya danna colors, a nan ne za ka iya me? Za ka iya canza kalan da kake so ka ba me? Ka ba rubutunka. To daga nan wurin an rubuta colors, nan kuma an sa gradient. Can colors ɗin ina fatan na yi bayanin shi, har ina ce muku duk kalan inda ka taɓa, kun gani? Duk kalan da ka taɓa zai yi appearing ga wannan text ɗin da muke ciki, muke aiki da shi. So a nan gradient, shi kuma gradient yana nufin kala biyu haɗe. Za ka iya haɗa kala biyu wuri guda. Misali, ga su nan, idan ka danna wannan, kun gani, da fari da baƙi an haɗe su wuri guda. So wa'innan su ne gradient ɗin, wa'inda za ka iya me? Za ka iya haɗa kaloli daban-daban guda biyu a wuri ɗaya. So yanzu kai karan kanka again za ka iya me? Za ka iya haɗa wannan colors ɗin da kanka. Ma'ana, daga wurin nan da suka sa plus ɗin nan, za ka iya dannawa kai da kanka ka haɗa naka gradient ɗin. Yanzu misali, muna son mu haɗa blue da red. So idan muka danna wannan plus ɗin, kun gani zai buɗe. Kun ga da muka cin mai asalinsa me? Asalinsa da yellow ne da kuma gashi nan dark green. So yanzu daga nan sama, wurin wurare ne na me? Na wannan colors ɗin, gradient ɗin. Ma'ana, gradient color ɗin sun rabu ne kashe-kashe, ga su nan kala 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 kala, har guda me? Har guda shida wa'inda za ka iya amfani da su. Su kuma daga nan wurin, wuraren nan, nan ne wurin me? Wurin canza kala. A nan idan kuka lura shi ne me? Shi ne wannan kala ɗin, wannan kalan da ke a bakin wuraren nan. Shi kuma ɗayan nan kenan, idan kuka lura shi ma me? Shi ne kalan da ke me? A nan shiyoyin ƙasan nan. Bari in taɓa ku ga abin da nake nufi. Wannan kalan kenan. To a nan wurin shi ne me? Wurin canza wannan kalan. Ina fatan ana ganewa. So yanzu daga nan sama za mu fara yadda za ku fahimci yadda kalolin suke tafiya. Daga nan sama duk wanda ka taɓa wa'innan guda shida ɗin, duk wanda ka taɓa za ka ga me? Za ka ga appearing ɗinsa. A nan idan kuka lura muna da me? Muna da wani fari nan, sannan daga nan ƙarshe shi ma muna da wani farin circle a nan. Ma'ana, wa'innan su ne ake amfani da su wurin me? Wurin arranging ɗin kala ɗinka. So yanzu bari ku ga yadda suke aiki. Za mu fara da na sama. So yanzu idan muka taɓa nan, kun ga inda na taɓa? Kun ga wa'innan arrows ɗin sun canza, sun koma gefe. Ma'ana, kalan mu zai koma me? Zai koma ta gefen nan haka da kuma gefen ɗayan gefen haka. Idan muka danna na biyu, shi ne wanda muka cimma. Ma'ana, kala guda biyu ne za a raba, amma ɗaya zai tsaya a sama, ɗaya zai tsaya me? A nan ƙasa. To idan muka danna na uku shi ma, idan muka danna na uku, Gani, kalolinmu guda biyu ɗin nan da za mu haɗa, guda zai tsaya a nan ɗayan ƙarshen gefen, guda kuma zai tsaya a nan ƙasa ɗayan ƙarshen gefen. Idan wannan muka taɓa, kun ga abin da ya faru? So kala ɗinmu, ma'ana kalan da ke wurin nan, wurin yellow ɗin nan, zai tsaya a ina? Zai tsaya a tsakiya. Shi kuma ɗayan kalan zai tsaya me? A baki bakin ƙarshe ƙarshe, ma'ana shi zai tsaya waje, yellow zai tsaya a ciki. Idan muka danna wannan shi kuma, kun ga abin da ya faru? So kalan mu me zai tsaya daga nan ƙasa, ma'ana zai yi kamar circle daga nan ƙasa, sannan daga nan sama shi ma zai tsaya kamar circle. Kun ga ba ɗaya ba ne da wannan kenan na biyu ɗin nan. Kun ga na biyu abin da ya yi, shi gefe ne haka ya cika, amma wannan kun ga shi me ya ɗan koma can sama sama sosai, sannan nan ya shigo ƙasa ƙasa wurin blue ɗin nan. So haka ma shi ma na ƙarshe, idan shi muka taɓa, kun ga abin da zai faru. So da wa'annan da su ne ake canza colours. So bari mu yi misali yadda za mu ƙara fahimtar abin. To daga nan za mu canza kala, shine na ɗayan mu, sannan nan za mu ƙara canza kala, shine na biyu ɗinmu. Sa'annan daga nan ƙasa again, da su ne ake amfani wurin canza wannan kalan. So yanzu idan muka danna wannan, wannan kenan, da ka danna shi, kun ga alamun arrow yana a wurin. In wannan muka danna, kun ga arrow ɗin nan ya ɓace, na gehen yellow ɗin nan ya ɓace, ya dawo me? Ya dawo nan. So wannan shi zai nuna ma da cewa wannan arrow ɗin na ƙasa shi zai tabbatar ma da cewa ga kalan da ka zaɓa za ka canza. So yanzu misali in muka danna nan yellow ɗin nan, kun ga wannan arrow ɗin ya dawo wurin. Kun gane? Sannan wa'annan plus ɗin yana nufin in ma za ka ƙara kala ne fiye da wannan, ma'ana za ka ƙara kala, shine plus. Minus kuma idan za ka cire kala. Nan gefen idan za ka ƙarasa da shi. Bari dai mu fara canza kalan tukunna saboda in muku bayani da za ku fahimta. So idan mutum ya danna kala yanzu haka, ka danna, zai buɗe ma wannan pejin ɗin. Peji ne wanda ake gudanar da kala, colours kenan. So nan inda kuka ga an sa wani rubutu haka, nan ba komai ba ne, yana nufin color code kenan. Muna ce masa color code. Ma'ana wannan kalan da kuke gani a sama, ma'ana wannan kalan da kuka gani a sama, to code ɗin wannan kalan ɗin shine me? Shine a nan. Shine code ɗin wannan kalan. So za ka iya ka yi amfani da me? Za ka iya ka yi amfani da gaba ɗaya circle ɗin nan ka zaɓi kalan da kake buƙata, ko kuma ka yi amfani da me? Za ka iya ka yi amfani da waɗannan wurin me? Wurin canza kala. Shi wannan mai wannan wurin, shi idan ka danna shi zai canza kala ne, ya buɗe maka wurin aikinka na Pixel Lab. Maybe akwai me? Akwai wani abun da ka ɗauko wanda yana da kala, kana son ka yi amfani da kalan wannan abun. Waye wannan shi kuma edit kenan, kamar yadda muka saba. Idan ka danna shi, shi kuma a'a, zai buɗe ma ne ka rubuta color code. Wataƙila ka san color code ɗin wannan kalan da za ka yi amfani da shi. So yanzu bari mu yi practical yadda za ku gane. So yanzu daga nan haka, kun gani, duk inda ka zaɓa, to wannan kalan ɗin shi ne zai kasance a inda ka aje shi. So tsakiya shi ne fari, kun gani? So duk inda ka zaɓa, misali na ce za mu haɗa me? Za mu haɗa ja da blue. So yanzu idan muka yi haka, gefen nan kenan, kun gani? Sannan nan ga color code ɗin me? Ga color code ɗin ja nan. Sannan jan ma kala kala ne. Idan muka canza zuwa haka, kun gani color code ɗin na canzawa? Kun gani? Ai dukkansu nan gefen duk ja ne, but color code ɗinsu daban-daban yake. Za a ga wani jan ya fi duhu, wani jan ya fi kama ido da sauransu. So shi ne wannan color code ɗin. So daga nan ƙasa shi kuma wurare ne nan Da ake amfani da shi wurin daidaituwar kala. So misali yanzu idan ka jawo wannan na farkon, kun gani, za ku lura da cewa inda kala ɗin ga namu yake yana canzawa. To wannan shi ne daidaituwar kala. Sannan daga nan tsakiya za ku ga alamu wannan abun yana ɗagawa yana komawa. So da wannan ne ake daidaita kala. Idan ka sa na tsakiya, kun gani, kun gani? Shi kuma wannan transparency kenan na ƙarshen nan. Ma'ana kalan ɗin za a iya ganin cikinsa ko ba za a iya ganin cikinsa ba. Kun ga yana canzawa? Kun gani? Kun ga yanzu gaba ɗaya background ɗin ya ɓace. To yanzu kun gani kalan jan ya dawo ciki. To da wannan ake ganewa. So yanzu za mu sa red ɗin nan mu yi practical da shi. So za mu sa OK. Kun ga yanzu sama ya koma red. So daga nan gefen shi kuma ɗayan za mu canza shi ma. Sai mu danna wannan color. Bayan mun danna shi, sai mu bashi misali blue. Kun gani? Za mu iya bashi me? Za mu iya bashi blue. Sannan daga nan inda nake muku bayani, idan ka danna wannan, idan ka danna wannan kenan wuraren nan, shi na ce muku me, idan dama akwai abin da ka ɗauko yana da kala ɗin shi, za ka iya amfani da wannan kalan. Idan kuma wannan ne ka danna, za ka iya me? Za ka iya rubuta me? Color code ɗin kala in ka san color code ɗin shi. So bari mu yi practical. So idan mutum ya danna wannan, kun gani, zai fito ma da me? Da wannan pejin. To da wannan pejin ne za ka haɗa me? Za ka haɗa color code da wannan pejin. So kun gani, hex number ɗin shi gashi nan, ga red number ɗin shi. Dama asalin kala ɗin ana ce musu RGB, shine asalin kaloli. Muna da me? Muna da R, muna da G, sannan muna da B. Ma'ana red, green, blue su ne asalin me? Asalin kaloli. So daga nan wurin red ɗin, kun ga red ɗin wannan 8 ne, green ɗin wannan 3 ne, blue ɗin shi fa 212. Shi yasa ainihin blue ɗin ya fi me? Ya fi fitowa. Sannan hex number ɗinsu, color code ɗin na numbers ɗinsu shine mai 0303D4. Yanzu da za mu canza wannan, misali bari in yi haka, yanzu za mu samu damar canza shi. Da za mu canza wannan kala ɗin zai canza. 65 FC 14. So yanzu misali mun sa wani sabon color code, mun sa me? So FD0307. So za ka iya sa duk wani kala inda kake buƙata a nan wurin. Idan kuma wannan ka danna edit kenan, kun gani ya fito muna da background. So yanzu nan iya layers ɗinka, iya abin da zai fito da shi. Sannan za ka iya zaɓen color ɗin ya fito. Kun ga in ka ɗauko nan, in ka je nan, kun ga kala ɗin ya canza. Daga nan da shi za ku da nan wurin nan ne za ku gane kalan da ya canza. So yanzu bari mu yi yawo ku gani. So yanzu kun ga kalan ya canza ko? In muka dawo nan, kun ga ya ɗan ƙara haske. To daga nan, which means za ka ɗauki kala ɗin background ɗin ka sanya shi. Sannan daga nan wurin wayan nan kenan, nan ne za ka ga duk wani layer ɗinka zai fito a nan. Da yanzu muna da wata layer wanda ba background kawai ne ba, muna da abubuwa da dama, nan zai jera mana su. Bayan da ya jera su, za ka iya taɓa kowanne daga cikinsu, ka ɗauki kalan da ke cikin wannan wurin ka sanya. Nan ne gradient kenan. To yanzu za mu ci gaba.
Sai mu sa OK. Sannan za ka iya adjusting ɗin wannan kala ɗin kamar yadda na faɗa muku. Kun ga nan ne ai ko? Za ka iya adjusting ɗin shi, kun gani? Za ka iya rarrage shi, ka ƙara shi duk yadda kake so. So in ka sa OK, kun ga kalan ya fito. Amma dama me na ce muku? Za mu haɗa red da blue. So yanzu bari mu ɗauki blue color. Yau ga blue color ɗinmu nan, mu ɗauka, sai mu ɗan yi adjusting ɗin shi, mai da wannan haka, sai mu sa OK. Kun ga color biyu ya fito ko? Sannan wurin plus ɗin nan da na gaya muku, idan ka danna plus haka, kun ga wani kala ya ƙara fitowa. Bari in nuna muku shi. Kun ga nan ya ƙara fitowa, sun zama uku. Kun gane abin da nake nufi? To wannan kala ɗin da kuke gani wanda muka ƙara, za ka iya ka yi amfani da shi ka ƙara kala. Misali ƙila za mu ƙara me? Za mu ƙara fari. Sai mu danna color, sai mu mai da shi tsakiya nan haka. Kun ga kalan mu ya koma me? Ya koma fari. Sai mu sa OK. Kun ga me? Kun ga fari ya zo a nan tsakiya ɗin. Ina nufin nan kenan. Kun ga ga fari nan ya fito a nan tsakiya. So da irin haka da shi ake yin me? Ake haɗa kaloli na gradient. Sannan za ka iya sa minus. Kun ga me? Kun ga mun cire wancan da muka ƙara, shi ne minus. Sai ka sa OK. Kun ga misalin nan namu ya koma me? Ya koma wannan kalan da muka zaɓa. To wannan shi ne color gradient. Ina fatan ana fahimta. So za mu ci gaba. Nan wuraren da na ce muku to front da kuma to back, ma'ana shin abin da ka yi selecting rubutunka a ina kake son ya kasance? Kun ga nan text ɗin, idan muka yi haka, kun ga text ɗin nan, new text ɗin can, kun ga ai misalin ga namu yana a saman shi ne ko? So yanzu idan za mu danna to back nan kenan, kun ga new text ɗin zai dawo sama, misalin mu zai koma ƙasa. Sannan idan za mu danna wurin misali ɗin nan, sai mu danna mai to ina? To front. Kun gani ya dawo sama, new text ɗinmu ya koma ƙasa. To wannan shine amfaninsa. Sannan daga nan sama wurin plus ɗin nan, muna bayani a wancan karon, ban samu na ƙarƙare muku shi ba. Na fara ne na tsaya a ina? Na tsaya a stickers. So za mu yi shapes da kuma from gallery da draw. Insha Allahu nan za mu ci gaba. Shi shapes idan muka danna shi, shi ne alamomi, yana nufin alamomi. So yanzu idan muka danna shapes haka, kun ga daga nan ƙasa, bari in nuna muku, ina nufin daga nan ƙasan nan ne wuraren canza waɗannan shapes ɗin. So idan muka danna shi, kun gani ga su nan. So waɗannan su ne shapes, su ne alamomi. So duk wani wanda kake buƙata za ka iya zaɓen sa a nan. Ga wani mai kama da ƙwallo, ga su nan daban-daban, ga triangle, ga su nan daban-daban, ga star da dai sauransu. So yanzu tunda mun ɗauki alamar tauraro, idan muka yi scrolling daga ƙasa nan, kun ga nan an sa opacity. Opacity yana nufin ya hasken wannan abin da ka ɗauko, ya kake son ya kasance. So yanzu idan muka ja haka, kun gani, kun ga can misali ɗinmu ana ganin sa. So shi ne me? Opacity kenan. So wannan shi ne aikinsa. Nan kuma fill color, ma'ana menene kalan da kake son ka ba wannan shape ɗin da ka ɗauko. So kamar yadda na muku bayani akan color, so za ka iya ɗaukan kowane kala ka sanya ma wannan shape ɗin. Sannan haka ma gradient, za ka iya ɗaukan kowane irin gradient ka sanya masa. Sai wurin stroke, kun ga nan ya sa min stroke width. So stroke yana nufin da menene za ka ma wannan shape ɗin da ka ɗauko, da me za ka mai katanga, ma'ana da me za ka lulluɓe shi. So yanzu idan muka jawo stroke ɗinmu, kun ga alamun yana ƙaruwa saboda stroke ɗin yana a baƙi ne. So yanzu bari in canza kalan, bari in maida stroke ɗin zero, yadda za ku fahimci abun. Sai mu maida kalan nan, bari mu maida shi fari.
So bari mu maida shi white, dama haka muka cin masa. So idan yanzu muka ja stroke, yanzu za ku ga abin da ke faruwa. Idan yanzu kuka ja stroke, kun ga wani baƙi ya zo ya lulluɓe wannan star ɗinmu. To wannan shi ne ma'anar stroke. Sannan iya yadda kake son, kamar a ce iya ƙwarinsa, iya yadda kake jin sa. Yanzu kun ga stroke ɗin 40 ne, kun ga ya fi zama, ya fi ƙauri, ya fi zama thick a nan. So idan muka rage shi, kun gani zai ragu, kun gani? So wannan shi ne stroke. Shi ma haka yana da opacity nasa, shi ma haka. So yanzu bari mu cire stroke ɗin mu ci gaba da bayanin mu. Sai nan stroke color. Misali yanzu idan muka sa wannan stroke ɗin, za ka iya ba shi kala shi ma. Misali ka ba shi ja, ka ba shi blue, to duk yadda dai kake so za ka iya ba shi. Sannan daga nan ƙasa, wuraren nan kenan, nan yanka ce. So idan kuka lura za ku ga ko da na taɓa shi, wayannan ƙarshen nan wurin, wuraren ƙarshen nan ya yanka su. So wannan shi ne yanka. So idan ka taɓa shi, misali ya kake son ƙarshen shi ya kasance? So yanzu da muka taɓa nan, kun ga ya yanyanke ƙarshe ƙarshen. Idan muka taɓa nan, kun gani ya ƙara masa me? Ya ƙara masa tsini. So shi kuma shi ne me? Shi ne aikinsa. Kun ga daga nan wurin ya ƙara masa me? Ya ƙara masa tsini. So shi kuma za ka iya da zaɓen ya kake son stroke ɗinka ya kasance. Su ne aikin wa'innan da kuke gani a ƙasa. Bari in yi marking ɗinsu ku gane su da kyau. So wa'innan nake nufi, su kuma aikinsu kenan. Ina fatan ana fahimta. So sai blur radius. Blur radius yana nufin ya kake son abin ya kasance. Misali kun ga idan na ƙara shi, kun ga kamar haka, kun ga blue ɗin ya rage quality. Kun ga idan muka ƙara shi ya ɗan rage, amma dai akwai alamun blue. Sai dai me? Wannan alamar tauraro ɗinmu yana a saman wannan blue ɗin. To wayannan su ne blur radius. To sai mu ci gaba, sai mu sa OK. To daga nan wurin shi kuma a wurin plus ɗin da nake nufi, na ce from gallery. Ina fatan kun fahimci from gallery, inda nake muku bayani akan cewa za ka iya ɗauko me? Za ka iya ɗauko hoto daga cikin wayarka. So wannan ina fatan na yi bayaninsa. Sai na gaba draw. Shi kuma draw, bara na maida wanga gefe yadda za ku fahimci draw ɗin da kyau. So sai mu yi amfani da nan ƙasan da ya rage. So idan mutum ya danna draw, idan ka danna shi kamar haka, zai buɗo ma wannan pejin. So idan ya buɗe ma kamar haka, wannan da shi ake amfani wurin me? Wurin saita wannan draw ɗin da kake. Misali ƙila kana son ka rubuta abu, misali, so sai ka yi mistake, to za ka iya amfani da wannan ka goge mistake ɗinka. Shi ne a matsayin cleaner, eraser kenan. Shi kuma wannan za ka iya dawowa baya, step guda a baya za ka iya dawowa baya, shi ne ma'anarsa. Shi kuma wannan kamar yadda na faɗa muku, idan ka fasa kenan. In akwai abin da ka yi ka fasa, to za ka iya danna shi, shi kuma zai mayar da shi a farko kenan. So yanzu bari in ci gaba da bayani. So daga nan wurin pen size ɗin nan, pen size yana nufin ya kake son yanayin rubutunka ya kasance. Kun ga pen size ɗin yana a 10, yana a 10. So nan kuma smoothness, sai fill inside da sauransu. Amma bari in muku bayanin yadda abun yake tafiya. Kuma a nan wurin color ɗin za ka iya zaɓen kowane irin kala kake buƙata ka yi rubutu da shi. So asalin kalan da suke amfani black ne. So yanzu bari ku ga misali a nan amfanin wannan draw ɗin, za ka iya ma ka yi amfani da shi wurin shigar da sa hannunka, ina nufin signature kenan. So idan za ka iya ka zana signature ɗinka, To za ka iya yin shi a nan. Because duk abin da ka zana, kun gani? Duk abin da ka zana zai fito, shi ne nan. To misali in ka iya misali ko signature haka da sauransu, za ka iya zana shi. Shi ne draw. Idan kuma akwai abin da kake son ka yi amfani da shi, sai ka ga alamun babu shi amma za ka iya zana shi, to za ka iya amfani da wannan draw ɗin ka zana shi. Kamar yadda na faɗa muku, shi wannan kenan shi ne na gogewa. To yanzu idan muka taɓa shi kamar haka, kun ga muna goge shi. So idan muka zo wurin pen size ɗin nan, sai mu ƙara shi. So duk inda na taɓa yanzu za ku ga ya ƙaru. Kun ga gogewar ta ƙaru. So shi ne pen size. Smoothness kuma idan muka kai shi ƙarshe, to zai goge abu ba tare da an ga alama ba. Shi ne smoothness. Da za mu mai da smoothness ɗin misali kamar 6 haka, to idan muka goge abu za a iya, bari in ɗan rage pen size ɗin. Idan muka goge abu za a iya gani alamar wannan abun da aka goge. Amma idan ka sa smoothness ɗinka ƙarshe kamar haka, to pen size ɗin kana iya ƙara masa girma domin ka share wannan abun. Shi yana a matsayin kamar duster yake, shi wannan da na nuna muku. So za ka iya ka goge duk wani abun da ka zana. Bari mu ƙara shi saboda mu goge shi. So kun ga na goge ko? So shi ne pen size. So yanzu idan na maida pen size ɗin, misali na maida shi ɗan tsito, to duk rubutun da zan yi, ok, ina a delete nake. To yanzu sai na fita wannan cleaner ɗin, eraser kenan, sai ka fita za ka iya ci gaba da amfani da pen size ɗinka. So yanzu pen size ɗin idan na maida shi kamar 3 haka, to duk abin da na zana, kun gani? Kun ga ya tsito. To yanzu idan muka ƙara shi, kun ga alamu da na farkon da na zana da na biyu ba iri ɗaya ba ne. To haka haka shi ne pen size ɗin. Ina fatan ana ganewa. So yanzu misali ƙila za mu yi signature misali, to za ka iya rage pen size ɗinka saboda ka samu damar yin wannan signature ɗin. To bari mu goge wannan, sai mu samu dama yin misali yadda za ku fahimci abin da kyau. Sai mun hita wannan cleaner ɗin, sannan za mu iya samun damar zana wani abu. So misali za ka iya, oh, pen size ɗinmu na kai shi da yawa. So bari mu ga, bari mu mai da shi 1. Sannan na ce muku wannan wurin shine wurin dawowa baya. So yanzu wannan abin da na zana, idan na danna wannan zai mai da shi baya kenan. So idan na danna shi haka, kun ga na fasa kenan. So yanzu tunda na mai da pen size ɗin 1, zan iya misali, kun gani? Kun gani? So misali kenan, idan ka yi haka za ka iya, pen size ɗin ya yi ƙarami da yawa. So ina dai fatan dai kun gane abin da nake nufi. To shi ne idan ka gama gabaki ɗaya sai ka sa OK. Kun gani? To za ka iya ka aje shi matsayin signature ɗinka. Sannan idan kuma za ka iya zana abun da kake buƙata, za ka iya zanawa. To shi ne amfanin wannan. Sannan da akwai inda ban muku bayani ba, bari in goge wannan, delete. Idan muka koma drawing, wuraren nan ƙasa ɗin nan da kuke ganin dash line, yana nufin duk abin da za ka zana zai kama bin shi ne layi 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 layi, yana layukan za su kama yanyankewa. To shi ne ma'anar dash line. So misali bari mu yi amfani da shi yadda za ku gane. Yanzu kun gani, duk abin da ka zana, kun gani? Amma yanzu bari mu cire dash line ɗin ku gani. Yanzu kun gani? So ina fatan kun gane bambancin ɗin. Sannan shi kuma fill inside ɗin nan, bari in cire waɗannan. So yanzu fill inside ɗin nan da na sa, shi kuma duk abin da ka zana da zaran suka haɗe, to.
Duk wani abu, duk wani space ɗin da ya rage a cikinsa zai rufe shi, ma'ana zai yi filling ɗin shi da kala. Yanzu ba da baƙi yake amfani da ba. So yanzu idan muka ja misali kamar haka, sai muka haɗe, kana gama haɗe shi, kana saki, kun gani, da zaran ka saki zai cika shi da me? Zai cika shi da kala. So yanzu misali bari mu hitar da wannan. Za ka iya misali ka yi kamar haka, kun gani? So duk wani abun da za ka iya zanawa, za ka iya zana shi. Duk yadda ka duk wani space ɗin da za ka bari, to rufe shi zai yi. To shi kuma shi ne amfaninsa. Sai wannan neo effect ɗin. Shi kuma neo effect, duk abin da ka zana zai mishi kamar me? Zai mishi kamar shadow daga gefe. Kun gani? Bari in ƙara pen size ɗin yadda za ku gane shi da kyau. So kun gani? So daga gefe gefen wannan abun, kun ga alamun ya ɗan ƙarasa, ya ɗan mai baƙi-baƙi. To yanzu da za mu cire wannan neo effect ɗin mu zana, kun ga alamun babu wani baƙi-baƙi, wani bishi-bishi a tare da wannan da na zana kenan. To shi ne me? Shi ne amfanin wannan drawing. So za mu iya yin danna cancel gaba ɗaya mu fita. So duk wani abin da muka yi mun fasa kenan. To daga nan kuma za mu ci gaba. So yanzu daga nan wurin shi ne alamar komawa baya da step ɗaya kamar yadda na muku bayani. Sai wuraren nan kuma bari in ci gaba da muku bayaninsa. So yanzu idan ka danna wannan, kun gani, zai dawo da duk wani aikin da ka yi baya, zai dawo da shi baya, amma me? Step guda. So iya yadda ka danna shi, iya steps ɗin da zai dawo da shi baya. Kun gani? Duk wani abun da ka yi zai ta dawowa da shi baya har yana da limit. So idan ya kai wannan limit ɗin, kun gani, farin zai ɓace ya ɗan koma bishi-bishi, which means ba za ka iya samun dama kuma ka koma baya ko da sau ɗaya ba. To shi ne amfanin shi. So shi kuma wannan plus ɗin, shi amfaninsa shi ne zooming, shi muke ce ma zooming. Idan ka danna shi kamar haka, kun ga ya nuna 100%. To za ka iya jan screen ɗinka, kun gani, ka je duk inda kake buƙata, duk wani wurin da kake buƙata. Maybe akwai wani wuri can ƙasa, ko kuma akwai ɗan wurin da kake son ka yi rubuta wani abu, amma saboda ƙarancin wurin, maybe idan ka taɓa screen ɗinka hannunka ya ɗan fi wurin girma, to za ka iya zooming. Sai ka yi amfani da wannan zooming ɗin ka yi abin da kake so. To bayan zooming, shi kuma wannan kenan, shi muke ce ma grid. Shi amfaninsa shi ne ka saita abu ya zamana ya yi daidai. To yanzu idan muka danna shi, za ku ga wasu layuka sun fito, ga su nan. So wa'innan layin ɗin su ne me? Su ke tabbatar mana da cewa yanzu misali in muka taɓa wannan misali ɗin, misali kenan, ƙila muna so mu mai da shi tsakiya daidai. To daga nan wuraren shi ne wuraren setting ɗin shi. Shi wannan kura kenan, ma'ana idan ka danna shi, duk wani abun da ka saita da ya yi daidai da wani layi, za ka ga alamun ja, ma'ana wurin nan daidai yake wurin. To idan ya yi wannan abun, to za ka iya tsayar da rubutunka. So wa'innan ana amfani da shi mostly ne, ana ce mai alignment. Za ka yi alignment ɗin abun. Misali ƙila kun ga new text ɗin, kun ga new text ɗin can, kun gani? To misali kana son ka daidaita shi wani wuri, kun ga na daidaita shi yana saman wannan layin ɗin. Yanzu misalin nan kana son misalin in nan ya zama kamar shiyoyin nan, kun gani? Amma idan ka danna wannan kura ɗin, da ka danna shi haka, to bari ku ga abin da zai faru. Kun ga alamun wani ja? Ma'ana wurin nan ya yi saiti kenan da wannan layi ɗin. To duk inda ka je, kun ga nan ya yi saiti da me? Da layi guda biyu. So shi ne ma'anarsa. Nan ya zama tsakiya kenan. To nan ya yi saiti da layi guda, nan ya yi saiti da layi biyu, nan layi guda. To shi haka haka yake, shi ne amfaninsa. To idan ka danna wannan settings ɗin na wannan grid ɗin, to za ka iya ƙarawa kuma za ka iya ragewa, kuma za ka iya me? Za ka iya matsawa. Yanzu misali Idan muka taɓa wannan na tsakiyar, za mu iya jawo shi mu kai shi duk inda muke buƙata. Maybe a nan ne kake son ka daidaita, ko kuma a nan ne kake son ka daidaita. To shi amfaninsa kenan. Sannan za ka iya ƙarawa. Da waɗannan da su ake amfani. To daga nan wurin za ka iya ƙara duk wani wanda kake buƙata ka ƙara. Sannan nan na ƙarshen nan shine fasawa, kamar yadda na faɗa muku. Shi alama ce ta fasa abu a cikin wannan PixelLab ɗin. To nan layi ne na tsaye wurin plus ɗin nan, idan ka danna shi kun ga layi ya ƙaru, ga shi nan. Sannan za ka iya aje shi duk inda kake so. Misali, bari mu aje shi nan. Za ka iya ƙarawa kuma again. Kun gani? Sai ka aje shi ina, sai ka aje shi nan. Kun gani? So layi kuma na tsakiya shi ma za ka iya ƙarawa. Misali, kun gani? Za ka iya ƙarawa, za ka iya ƙarawa ka aje shi. To da wannan da shi ake saita abubuwa. Nan kuma ka fasa kenan misali, nan ma ka fasa, nan ma ka fasa. So wa'yannan shi kuma yana cire layuka ne wa'yanda suke wannan wuraren, suna wannan wuraren. To in ka danna, ma'ana ka cire layin da ke wuraren nan kenan. Kun ga gaba ɗaya yanzu na cire su. So yanzu layin nan da ya nuna, da zan danna wannan to zan cire shi kenan. Layin nan misali da zan danna shi ma kamar haka, kun ga ya cire shi. To shi ne na cire layuka. So shi kuma wannan na me? Na yin position ɗin layi ne, position na layi. So ina fatan kun fahimta. So yanzu za mu fita saboda mu ci gaba. Idan ka sake danna shi kamar haka, shine ka fita kenan. Idan ka sake danna shi, kun ga ya dawo. Idan ka danna shi ya fita. To wannan shine grid. To a nan shi kuma, ina nufin nan kenan, shi kuma shine layer. Ma'ana yanzu aikin nan, kun ga nan new text kenan ɗaya, nan misali biyu, ga wani misali nan uku kenan, ga wani new text huɗu kenan. To yanzu da za mu danna layer ɗinmu, ma'ana za mu cimma abu huɗu ne a ciki yanzu haka muke amfani da su. So yanzu da ma mun danna layer, kun ga za su fito. Sannan kuma wannan blue ɗin da kuke gani, wannan blue ɗin da kuke gani, shi kuma nunawa yake akan wanda aka yi highlighting, ma'ana wani aiki ake ciki. Kun ga yanzu nan new text ko? To da za mu koma a wurin layer ɗinmu mu ƙara danna shi mu koma, kun ga ga new text ɗin da ya highlighting. To yanzu wannan misalin mai kala, idan muka danna shi haka, idan muka ji ga layer ɗinmu, kun ga me? Kun ga wannan blue ɗinmu ya koma me? Ya koma nan. Ma'ana wannan misali ɗin ga ainihin inda aikinsa yake nan. Ina fatan dai ana fahimta. So yanzu idan muka danna wannan misali ɗin misali, to daga nan kuma wuraren nan wuraren action kenan. Shi wannan kwaɗo ne. Idan ka danna shi, to wannan aikin da kake ciki, whether hoto, whether rubutu, ko dai menene, to zai kulle shi, ma'ana zai kulle wannan aikin ɗin. Ko da hannunka ka yi mistake ko ka yi kuskuren taɓa shi, to ba zai ɓata ba kuma ba zai motsa ba, yana nan inda ka aje shi. Shi kuma wannan shine delete. Shi wannan shi kuma idan baka son, misali baka son a gan shi, to za ka iya dannawa sai ya ɓata, ma'ana idanu ba za su gan shi ba. Kuma yana a wannan wurin amma ba za a gan shi ba. To shine. Shi kuma wannan shine irin su wancan da na muku bayani, su edit kenan da sauransu. Yanzu bari mu yi practical yadda za ku ƙara fahimtar shi. So yanzu kun ga misalin nan, kun ga inda yake, to zan iya jawo shi, kun gani? Zan iya jawo shi in kai shi duk inda nake buƙata. Amma da zan kai shi nan misali in aje, bari in jaye wannan, in jaye wannan. To da zan kai shi nan misali in aje kamar haka, sai in sa mai kwaɗo. Na sa kwaɗo. To ko da na taɓa shi misali, kun gani? Ko ka taɓa ba zai yi ba. Idan ka taɓa haka ba zai yi ba, amma kowane ka taɓa, kun ga su suna yi, amma shi ba zai yi ba kuma ba zai motsa ba, zai je ko ina ba. Misali an sa mai An sa mai kwaɗo. Yanzu bari mu taɓa wani. Kun ga wanda muka taɓa ko, wanda ke da blue ɗin nan. So shi kuma na ce muku nan ɓatarwa ne ko? So idan ka danna nan, kun ga alamun ya ɓace, inda ainihin aikin yake ya ɓace, ba a ganin sa. Da zan sake danna shi, kun ga ya dawo, wannan rubutun ya dawo. Idan kuma wannan na danna, kun ga na yi deleting ɗin shi. Ba nan guda huɗu ba ne? Kun ga ai aikin nan da muke ciki guda huɗu ne, yanzu sun koma me? Sun koma uku. To shi ne ma'anar delete kenan. So yanzu za mu ci gaba. Yanzu wannan da muka yi highlighting, shi kuma wannan wurin da na faɗa muku, idan mutum ya danna shi, kun ga abin da zai fito da shi? Kun ga, which means wannan ya yi daidai da me? Ya yi daidai da aikin wannan alƙalamin da ke nan. Kun san shi ma idan muka danna shi, irin waɗannan zai buɗe mana. Na ce muku wannan shine edit, za ka iya canzawa ka rubuta abin da kake so. Wannan shine copy, za ka iya me? Ka yi copy ɗin irin wannan rubutun. Wannan shine text size, wannan nake nufi shine text size, wannan kuma rotate, wannan relative position, wannan color, wannan to back to front. So wayannan ina fatan na yi bayanin su. So yanzu za mu ci gaba. So yanzu mun ƙare da wayannan na saman wuraren nan kenan. Yanzu za mu ɗauka daga nan kenan. So daga nan ƙasa na ce muku wannan my project, shi ma ina fatan na yi bayanin sa ko? So wannan ayyuka ne da za ka iya wayanda ka riga ka yi. So nan default kenan, idan ka danna shi zai dawo farko. So wayannan da kuke gani, bari in nuna muku su. Ina nufin daga nan haka har nan. Ita karan kanta PixelLab ɗin tana ƙunshe da me? Tana ƙunshe da background kala-kala. So a ciki an baka zaɓi, za ka iya ka yi amfani da kowane irin background da kake buƙata. So yanzu bari in nuna muku su, suna da yawa. Ga ɗaya, kun gani? Ga ɗaya nan, ga su nan dai. So wayannan su ne background inda wannan PixelLab ɗin namu ya fito da su. So wayannan su ne ainihin background ɗinsa. Wannan kun ga empty ne. So ga su nan. Sai na gaba, ma'ana daga nan ƙasan kenan za mu ƙarƙare na nan ƙasa. Su kuma wannan wurin, shi wannan shi ne yake nuna mana me? Cewa duk wani abun da muka gani a nan, to yana a ƙarƙashin wannan wurin ne da mu wannan wurin kenan. To da za mu danna wannan A ɗin, kun gani? Nan ba new text ba ne? Idan muka danna haka, kun ga ya ɓace ko? So nan yana nufin wurin A ɗin nan, kamar yadda na muku wancan bayani, nan kun ga wurin plus ɗin nan shine text, nan kuma quote. Ina fatan na yi bayanin sa. To za ka iya ka ƙara rubutu, shine plus ɗin, kun ga wani new text ya fito. Sannan kuma za ka iya ka ƙara me? Ka ƙara quote. Gashi nan, sai ka zaɓa. Gashi nan ya buɗe. Kun gani? Ga quote nan. So yanzu duk wanda ka taɓa cikin waɗannan text ɗin, kun ga yanzu ban taɓa kowa ba ko? So yanzu duk wanda ka taɓa a cikin wannan text ɗin, misali ka taɓa wannan, zai nuna ma da cewa wannan A ɗin da kuke gani shi ke ƙunshe da duk wani abun da ke a nan wurin. Duk wani abun da za ka gani a nan, to shi ke ƙunshe da shi. So yanzu nan wurin style ɗin nan yana nufin wannan new text ɗin, shin wani irin style za ka ba shi? So idan ka danna shi misali kamar haka, zai fito ma da option guda biyu kamar yadda kuke gani. Ga browse, ga save. So idan ka danna wannan browse ɗin, ita karan kanta PixelLab ɗin tana da style style na rubutu wa'yanda ta me ta riga ta haɗa ma. So za ka iya zaɓa cikin wa'yannan size ɗin da kuke gani. Guda nawa ne? Guda 10. So Misali mun ɗauki wannan, kun ga, bari in ƙara mai girma. Kun gani? Kun ga rubutun, yanayin rubutunmu ya canza. So duk wani style ɗin da za ka ɗauka zai fito a nan. Style ne na me? Na rubutu. So ga su nan dai kala-kala, sai ka zaɓa. Na gaba kuma wurin save. Shi save yana nufin misali yanzu wannan new text ɗin, irin wannan style ɗin na rubutun kana son ka yi saving ɗin shi, ko kuma a'a, ka haɗa wani style na rubutu. Kun gane? Za ka iya saving ɗin shi. Yanzu sai mu sa save misali. Kun gani ya nuna mana mu yi saving, sai mu sa OK. To bayan ya yi saving, idan misali yanzu wannan new text ɗin da na zaɓa zan mai da shi irin wannan style ɗin na wannan new text ɗin. To idan muka je ga wannan, sai mu danna style, sai mu danna browse. Kun ga daga nan wurin, bari in nuna muku. Kun ga daga nan wurin inda ya rubuta mana my style. To idan ka danna my style haka, kun ga ga sample ɗin ya fito. To sai ka danna shi. Kun gani? Wannan shine style ɗin da ka yi saving, ma'anar ta kenan. So za mu ci gaba. Shi kuma nan edit ne, kamar yadda na muku bayani, wannan za ka iya rubuta duk abin da kake buƙata. Za ka iya rubuta misali kawai ka bar shi a matsayin ma Abba, za ka iya rubuta shi. So shi ne. Shi kuma wannan delete ne, idan ka danna kun gani, ma'ana wannan rubutun ka fasa kenan, ka yi deleting ɗin shi. Sannan nan idan na faɗa muku shine dawowa baya a step ɗaya. Ba yanzu na goge ba, da kun gani da yanzu na danna shi, Abba ɗinmu ya dawo. So shi kuma wannan shine copy. Wannan duk ina fatan dai na yi bayaninsa tun daga sama. So nan to front, kun gani yana saman wancan, to back yana bayan wancan. Kun gani? Na sa to back, kun gani? Nan bari mu sa to front. So wayannan ina fatan duk na yi bayaninsu. Sai relative position, shi ma ina fatan na yi bayanin su, sama, gefe, ƙasa, ina fatan dai kuna ganewa. So shi kuma shi ne amfaninsa. Idan ka gama ka sa done. Shi kuma size, to wannan insha Allahu ba za mu ɓata lokaci sosai ba saboda na yi bayanin su daga farko. So which means kana iya ka yi amfani da wannan wurin plus ɗin nan, kuma za ka iya kuma me ka yi amfani da wurin A ɗin nan, shi ne ma'anarsa. Sai nan padding. Padding yana nufin shin rubutun naka misali kana son ka ƙara buɗe shi, ƙila wani wuri kana ganin alamu wani wuri bai fito ba, to za ka iya yin padding ɗin shi. Kun gani? Ka ƙara matsar da shi gehen ga nan gefen, shi ma ɗayan gefen kun gani ka matsar da shi. Yanzu kun ga Abba ɗinmu ya fito full. So shi ne padding kenan. Sai color, shi ma ina fatan na yi bayani akan color. So ina fatan na yi bayani duk akan color. Sai nan texture, shi kuma texture, a'a, maybe kana da wani background ko wani kana da wani kala wanda a matsayin hoto yake, za ka iya ɗauko shi ka sa masa. So yanzu in muka danna misali haka, ko kuma akwai gradient inda ka haɗa, duk za ka iya ka yi amfani da shi a nan. Yanzu misali bari mu ɗauko misali wannan aikin da na yi. So sai ka ɗan yi cropping ɗin shi, ƙila ga ainihin abin da kake son ya fito a jikin wannan rubutun. So in ka sa marking haka, kun gani? Kun ga rubutun namu, kun ga ya canza? So shi kuma shi ne amfanin texture. Sai opacity, shi ma ina fatan na yi bayanin shi a wurin me? A wurin alamomi, wurin shapes kenan. So shi ne nashi. Sai effect, kana iya ka enable ɗin shi, ma'ana wannan rubutun zai samu shadow after effect kenan. To za ka iya cancel in ka fasa. Sai nan rotate kenan, shi ma ina fatan wanda ga wancan lecture ɗinmu da ya gabata na yi bayaninsa, na angle inda zai iya juyawa, zai iya me, zai iya duk wani angle inda ka sa mai, kuma za ka iya fasawa gaba ɗaya, za ka iya fitowa, kuma za ka iya sa angle ɗin. So ga waɗanda suke baƙi a wannan channel ɗin nawa AQ Graphics, za ku iya tuntuɓan Daga wurin description zan aje muku link inda za ku iya kallon wannan darasin da muka fara, saboda ku ƙara fahimtar wannan PixelLab ɗin da kyau. So za mu ci gaba. Sai wurin masking ɗin nan, shi masking yanzu bari in ɗauki wannan da ya fi clear saboda muku bayanin shi da kyau. Yauwa, ga ma rubutu. So shi masking yana nufin walau ka ɗauko shapes ne, walau ka ɗauko rubutu ne, shin ya kake son yanka shi za ka yi ko kuma a'a? To shi ne masking. Idan ka danna masking kamar haka, kun gani? Ma'ana duk wani abin da ya yi haka daga wuraren nan, ina nufin daga wuraren nan haka, ba zai fito ba. Sannan shi ne wurin masking ɗin nan. So za ka iya misali ka ƙara shi zuwa sama, kun gani? Iya yadda kake so, iya gefen da kake son ka yanka. Wannan an fi amfani da shi ne ma ga shape, don ya fi fitowa ga shape. Bari mu koma mu ɗauko wanda yake za mu kai ga wannan, zan muku ƙarin bayani a kan shi. So nan out, kun gani? Ma'ana duk wani abun da a ƙasa daga wannan saman ɗin zai yanke shi ya fitar, ya yanka shi ya fitar da shi, su ba za su fito ba, na ƙasa za su fito. To da haka da haka. Sai nan wurin Bezier mode ɗin nan, shi ne wayannan abubuwan da kuke gani. Kun gane su? To su a Bezier mode za ka iya ka ja su duk yadda kake buƙata. Sannan nan shi ne wurin tafiya. Ma'ana duk yanzu inda ka taɓa shi ba zai motsa ba, amma duk inda ka kai shi, kun gani? Kana iya kai shi kamar haka, kana iya ƙara fito da na sama, kana iya ka mai da shi gefe. So shi ne wannan na tafiya kenan, za ka iya tafiyar da shi. Shi wannan ƙari ne, kun gani ya yanka, za ka iya so da dama dai waɗannan actions ne. Insha Allahu zan samu dama in muku topic akan Bezier, saboda da Bezier za ka iya haɗa shape ɗin da babu shi. Insha Allahu nan gaba zan haɗa muku topic akan wannan Bezier ɗin. So nan za mu sa cancel mu fasa, mu sa OK. Sai nan font. Shi font yana nufin style style ne na rubutu. So daga nan za ka iya ɗaukan duk wani style ɗin da kake so. Kun gani, ga style ɗin da muka ɗauka. To duk wani style ɗin da kake so na rubutu za ka iya ɗaukan shi a nan. Ga su nan daban-daban, sai ka zaɓa. To wannan shi ake ce ma font, yanayi na rubutu. Ya kake son rubutunka ya kasance, to shi ne font. So daga nan wurin font ɗin, insha Allahu shi ma zan sake muku topic a kansa, saboda shi ma yana da yawa sosai. Idan kuka lura daga nan wurin an rubuta me? An rubuta my font ko? To yana nufin za ka iya ka ɗauko font, wani style na rubutu daban, wanda insha Allahu a nan gaba idan na muku irin ƙila mun haɗa logo ko kuma mun haɗa wani design haka, to za ku ga style style na rubutu, zan iya ajiye muku a link inda za ku iya downloading irin wannan rubutun. Kun gane? So idan kuka yi downloading irin wannan rubutun, nan wurin my font ɗin nan za ku iya ɗauko shi, ku yi me? Ku sanya shi, sai ya zamana wannan style ɗin rubutun ɗin yana nan. Kun gane abin da nake nufi? So yanzu daga nan wuraren shi ne za ka ɗauko wannan style ɗin na rubutun da ka yi downloading. Mostly wa'yannan rubutun da muke ce ma font suna fitowa ne da file a matsayin zip. Idan suka fito a matsayin zip, ma'ana an rufe su, sai ka buɗe su da kanka. Amma asalinsu suna fitowa ne da .otf ko kuma .ttf, su ne font, style style na rubutu. So yanzu misali bari mu yi misali, sai mu ɗauko wani font misali wanda na yi downloading, ku ga yadda abun yake tafiya. Yanzu idan muka danna wannan folder ɗin sai to yanzu misali kun ga na buɗe file ɗin da nake da font da yawa, kuma insha Allah duk zan kama saka muku wa'innan font ɗin kuna amfani da su. So kamar yadda nake muku bayani, font na ce muku me suna fitowa ne matsayin abubuwa guda biyu, ko dai su fito .ttf ko kuma su fito me .otf. Idan kuka lura nan wurin, wannan font ɗin .otf ne, shi kuma wannan font ɗin me .ttf. To haka wa'annan asalin font suke. Kun gane? To yanzu bari mu ɗauki photograph signature ɗin nan. Idan muka ɗauke shi kamar haka, sai ka sa add directory. So kun ga gaba ɗaya ga font ɗin sun dawo. So wannan shine yadda ake ɗauko font. Yanzu misali wannan rubutun da muka ɗauko, ko kuma bari in cancel in rubuta wani rubutu, mu sa new text, an goge wannan, bari mu sa new text, sai mu rubuta misali Abdul. Ina irin rubutun da kuke gani ana yi a studio, to da wannan ma za ka iya yin shi. Misali mu sa Abdul Photography, Abdul Photography. To idan ka sa OK, kun ga wannan rubutun kenan ko? Bari in jajjaye wa'annan yadda za ku ga practical ɗin da kyau. So idan ka ƙara masa girma kamar haka, kun ga Abdul Photography ko? Wannan shine default ko? To idan muka je ga font ɗin, kun ga font, sai mu ɗauki wurin my font ɗin nan, sai mu ɗauki me photography signature. So kun ga photography signature wannan kenan. To shi za mu ɗauka. Idan muka ɗauke shi kamar haka, kun ga alamu abin da ya faru da font ɗin da rubutun, to sai mu sa OK. To kun gani? Kun ga style ɗin rubutun namu ya canza? Kun gani? To wannan shine font. Font ɗin da PixelLab ba ta da, ƙila za ka iya downloading ɗin shi. Idan kun ka lura, masu aikin kwamfuta suna da irin su Times New Roman, su Verdana, su Algeria. To duk irin waɗannan font ɗin za ka iya downloading ɗinsu ka yi amfani da shi a cikin wannan PixelLab ɗinka. Suna supporting irin waɗannan abubuwan. Ina fatan ana fahimta. To yanzu idan muka koma ga font ɗin, na gama bayani akan font, sai style. Insha Allahu ma zan muku asalin yadda ake extracting in font da kuma yadda zan muku topic a kansa insha Allahu. So nan wurin style ɗin nan, idan ka danna shi, kamar yadda kuka sani a kwamfuta, bari in ɗauko wani rubutun yadda za ku fahimce shi da kyau. To wurin style ɗin nan, kamar yadda kuka sani a kwamfuta muna da mi? Muna da bold, muna da mi? Muna da italics, sannan muna da underline. Haka ne? So shi ma haka PixelLab ɗinka zai iya ma wannan aikin da waɗannan wuraren. Su ne aikinsu. So yanzu bari mu yi practical. Idan ka danna bold, rubutunka mi zai yi bold. Idan ka danna italics, kun ga alamun rubutunmu ya ɗan karkata. Idan ka danna underline, kun gani ga rubutunmu nan ya yi mi? Ya ja layi. To wannan shi ne. Bari in canza font ɗin yadda za ku ƙara fahimtar shi da kyau. Bari in mai da shi kamar wannan. Wayannan wurin font ɗin nan, wurin wayannan font ɗin su ne na tare da wannan PixelLab ɗin. Idan ka fasa ka ga babu wanda kake so, to za ka iya har font ɗin Larabci ma za ka iya ɗaukowa. To shi ne nan za ka zo wurin my font ɗin nan, sai ka cimma font ɗin da ka ɗauko. So yanzu misali bari mu ɗauko area ɗin nan, sai mu sa OK. To kun ga area, idan muka zo ga style sai mu sa bold. Kun ga yanzu ya ƙara. Idan muka fara, kun ga yanzu ya ragu. So shi ne ma'anar bold. Shi kuma wannan italics, shi kuma wannan underline. Shi wannan gaba ɗaya in ka fasa ne. Kun ga gaba ɗaya wayannan abubuwan da muka danna mun fasa su. Shi ne wannan wurin T ɗin nan kenan. So ina fatan ana ganewa. Sai nan curve. Shi curve ma'ana shi rubutunka ya kake son ya kasance. Yanzu misali mu ɗauki wannan Abdul Photography ɗin. Idan muka sa curve, kun gane? To zai yi bending ɗin shi kamar yadda dai angle kuka ga alamun angle na tafiya, to shi ma haka yake tafiya. To za ka iya, kun gani? Za ka iya ka juya shi, za ka iya ka juya shi ta sama, ka lanƙwasa shi. To duk yadda kake buƙata za ka iya yin shi haka. Idan ka fasa, wannan kenan. Idan kuma a'a baka fasa ba, to za ka iya ka juya shi, sai ka sa OK. Sai bari mu ɗauki wannan mu yi misali da shi. Sai nan inda aka sa background. To nan wurin T ɗin nan yana nufin text background. Ma'ana shin rubutun nan kana son ka bashi background? To idan ka danna shi misali haka, ka sa enabled, kun gani? Kun ga abba ɗin rubutun namu ya zo da background, sannan za ka iya ɗaukar mai color da kuma gradient. Ina fatan na yi bayani akan waɗannan. So za ka iya bashi kala, duk rubutun ya zama na wannan rubutun yana da background.
To a nan ne za ka saita shi. Sannan kun ga wannan padding ɗin, ya kake son background ɗin ya kasance, ya ƙara ne ko ya rage? Kun gane? Daga gefen hagu ko daga sama ko daga ƙasa. Kun gani bottom, kun ga daga ƙasa ko ɗayan wurin nan kenan nan. So shi kuma ga yadda yake tafiya. Ina fata an gane. In ka fasa sai ka sa kansu, in ka fasa kenan. Sai alignment ɗin nan. Yanzu misali wannan rubutun ba yana a gefe ba? To idan muka danna align, kun gane nan, kun ga rubutunmu, kun gane su sun yi me? Sun yi layi. Kun yi aligning ɗin shi kenan. Idan kuma wannan muka taɓa, na ƙarshen nan nake nufi, to rubutun daga nan ƙarshen shi ma me zai yi layi, za su zama daidai a wannan ƙarshen. Idan kuma wannan muka sa, ina nufin wannan shi ne me? Shi ne centralize. Yadda dai kuka ga ayyukan da mutum zai iya yi da kwamfuta, to haka ma a wannan Pixel Lab ɗin idan ka mai da hankali za ka iya yin shi. To wayannan abubuwan ɗin a kwamfuta suna da sunansu. So za ka iya cimma align left, align right da kuma centralize. Kun gane? To wannan shi a centralize, ma'ana rubutun da kai za su daidaitu ne a tsakiya. Kun gane? To nan justify ɗin shi kuma idan ka yi rubutu ne, misali ƙila irin ka haɗa flyer na quote haka, na irin karin magana ko sauransu, to idan ka sa justify, kun gane, zai zama ne rubutunka ba za su wuce gona da iri ba. Ma'ana za su tsaya ne, za su daidaitu nan ƙarshen, ɗayan ƙarshen da kuma ɗayan ƙarshen. Kun gane? Idan kuka ga waɗannan grid ɗin, to shi ma haka yake ma rubutu. Zai daidaita su ya zama na yanayin yadda rubutun ke da yawa. Zai zama na ba za su wuce, za su kama bin layi ne daidai daga nan ƙarshen gefen da kuma nan daidai ƙarshen gefen ɗin, za su kama bin daidai daidai. Ina fatan ana fahimta. To shi ne justify. Nan bari mu fasa saboda kun ga ai ya ƙara su ne saboda su yi daidai. So shi ne ma'anar shi. Sai spacing. Yanzu misali wannan Abba ɗin, idan muka sa spacing, kun gane? Kun ga akwai letters, akwai words. Ma'ana wayannan letters ɗin ya kake so? Kana son ka ƙara musu space ne? To idan ka ja, kun gani? Kun ga tsakanin A da B akwai space. Idan ka mayar, kun gani, tsakanin A da B sun haɗe. To wannan shine spacing. Idan words ne, ma'ana kalmomi kenan. Yanzu misali mu ɗauka wannan kenan. Kun ga yana ɗan da yawa. Kun gane? So ma'ana A ɗin ga is a word, creative ɗin ga is a word, man ɗin ga is a word. So yanzu idan words ne, idan ka danna spacing ka zo ga words, to tsakanin wayannan kalmomin zai kama me? Zai kama spacing ɗinsu. Kun gani? Kun ga abin da ke faruwa? So tsakanin wayannan kalmomin zai kama spacing ɗinsu. To shi ne ma'anar shi. Kun gani? Kun kalmomin sun haɗe, kun ga kun buɗe su. So idan ka fasa shi kuma nan, ko kuma ka hita gaba ɗaya, ba ka son wannan abin. Sai line spacing. Shi kuma line spacing yana magana ne akan me? Akan kun ga yanzu rubutun nan daga "A creative man is", kun ga sama kenan ɗaya ko? Sai "motivated by the", kun ga biyu kenan ko? To tsakanin rubutun farko da rubutun na biyu da rubutun na uku, shi kuma shine ma'anar line spacing ɗin nan. Shin ya kake son su kasance? Idan ka danna haka, kun gani? Kun ga ya ƙara su? Idan ka yi haka, kun ga ya rage su? To shi kuma amfaninsa kenan. Idan ka fasa ne haka. To sai stroke. Shi ma rubutu ana sa mai stroke. Ba shape ɗaya ake sa ma stroke ba. To idan ka sa enable, kun gani? Ya sa mai me? Automatically ya sa mai blue. Idan ka danna ja, kun ga ya sa mai me? Ya sa mai ja. To shi ma haka za ka iya ƙara stroke width ɗinka, za ka iya rage stroke width ɗinka. To ina fatan shi ma dai kun fahimta. Sai na gaba wanda muke ce ma shadow. Idan ka sa enable, kun gani, rubutun yana da me? Yana da shadow. Idan na kashe yanzu haka, kun ga rubutun fari ne kawai. Amma idan ka sa shadow, kun ga ɗan baki baki. Sannan za ka iya ɗaukan kala na wannan shadow ɗin, kun gani? Duk wani kalan da kake buƙata za ka iya samun wannan shadow ɗin. Sannan opacity ɗin za ka iya rage shi, za ka iya ƙara shi. Sai blur radius, kun gani? To ina fatan shi ma kuna fahimta. Nan outer glow ɗin, idan ka yi enable ɗin shi, ma'ana yanayin wannan shadow ɗin da ka sa ya kake son ya zamana. To kun ga idan ka sa Yanayin shadow ɗin, kun ga ya gefe. Idan ka mai da shi haka, kun ga ya gefe nan. So wa'annan rotation kenan na XY axis. Mun gane? Sai kuma na gaba nan, inner layer, musamman su idan shape ne, mun gane? To ya kake son ya kasance daga ciki? Shi ne nan. Idan ka yi enable ga shape ya fi kyau. Insha Allah zan yi muku bayani akan shi a shape da kyau. So nan emboss, shi ma idan ka gama gaba ɗaya, ya kake son yanayin rubutun ka ya kasance? Su ne wa'annan. Su ma ga shape ya fi kyawu. Insha Allah zan nuna muku shi cikakken shi a shape idan mun zo ga shape. Sai nan 3D rotate, ma'ana a axis ɗinmu guda biyu, muna da X, muna da Y. Ya kake son ka yi rotating ɗin shi? Yanayin yadda za ka juya shi shine wannan X da Y axis ɗin. Idan ka moving ɗin shi, kun gani, kun ga rubutun ya juya baya. So shi kuma kun ga yadda ake juya rubutu. Nan ma haka za ka iya juya shi. Kun ga yana canzawa ko? To shi ma haka za ka iya jujjuya shi. Su ana amfani da su ne wurin juya rubutu. In ma shape ne, shi ma za ka iya juya shi. Sai 3D text, idan ka sa enable, za ku ga alamun rubutun ya can. Bari in mai da shi Abba ɗin nan yadda za ku fahimce shi da kyau. So yanzu idan kuka kalli wannan Abba ɗin, bari mu gani. Idan muka je ga 3D text, muka danna, muka sa enable, kun ga ya ɗan ƙara faɗi ko? So nan depth kenan, iya yadda kake son shi. Kun gane? Sai nan, sai kana iya ka sa depth color, kana iya ka bar shi auto. Sannan za ka iya sa gradient shi ma. Sai darken, kun gani? Duk dai yadda kake buƙatar shi. Sai nan shi ma rotation ɗin shi kenan, na gehen X, ga na gehen Y, ga Z. Za ka iya jujjuya shi duk yadda kake buƙata. Ga lighting, light angle, bari ku gani. Ga light angle shi ma haka. Sai intensity, za ka iya rage, za ka iya ƙarawa. Duk nan za ka iya me, duk waɗannan abubuwan da shi ne za ka gyara rubutunka ya yi kyau. So da shi ake gyara rubutu ya yi kyau. Sai nan, sai 3D shadow, ma'ana wannan rubutun zai fito ya yi shadow ɗin shi a ƙasa. Kun gani? So shi za ka iya expanding ɗin shi, za ka iya ka ba shi blur radius, za ka iya. So insha Allah idan kuka shiga PixelLab ɗinku kuka yi practical, za ku ƙara fahimtar shi da kyau. So da shi ake gyaggyara rubutu. Sai reflection, idan ka sa reflection haka, kun ga alamun Abba ɗinmu ya sake rubuta shi ta ƙasa. Kun gani? Za ka iya jan shi, za ka iya mai da shi. Su wa'annan da su ake gyara text. Sai na gaba nan kenan. To shi kuma shine shape. Shi ma exactly yadda kaga za ka iya yi ma text gaba ɗaya, to haka zalika za ka iya ma shape haka nan. Bari in jawo wannan gefe da za ku fahimce shi. Sai mu goge wannan, mu goge wannan, sai mu yi amfani da sauran space. To idan ka danna wannan shape ɗin, gani? Daga nan haka yana nufin shi kuma abin da ya ƙunsa, ya ƙunshi duk waɗannan abubuwan, ba ma shape ɗaya ba. Wannan alamar ga abubuwan da suka ƙunsa nan. So yanzu bari mu yi practical yadda za ku fahimce su. Idan ka danna sticker, ina fatan na muku bayani akan sticker. Gani? Wannan shine sticker, ga su nan. Wayannan mun yi bayanin su, ba za mu ɓata lokaci a kansu ba. Sai emojis, su ma mun yi bayanin su ko? Sai ka sa cancel idan ba ka so. Nan sai import, ma'ana akwai abin da za ka ɗauko ne daga cikin wayarka. Shi ba ina fatan na yi bayanin shi, inda zai buɗe ma me gallery na wayarka. Sai ka ɗauki hoton da kake buƙata. So misali kana iya ɗauko PNG na, kun ga na ɗauko PNG na waya. Kun gane? So kana iya ɗauko duk wani image inda kake buƙata. Sai draw ɗin nan, shi ma ina fatan na yi bayanin shi. Ina ce muku za ka iya Ka zana abin da kake tunani babu shi a PixelLab. Sai shapes. Shi ma shapes ina fatan na yi bayanin shi inda na ce muku za ka iya ɗaukan duk wani alama da kake buƙata. Gani? Duk wata alama da take a nan za ka iya ɗaukan shi. So shi ne me? Shi ne shape. Ya sa OK. Mu ja shi gefe saboda in muna bayani yadda za ku fahimta. So daga nan kuma sai Bezier. Na ce muku insha Allahu zan yi muku cikakken bayani akan Bezier, yadda ake amfani da shi. Gani? Za ka iya haɗa shape ɗin da babu shi, nan ne ake haɗewa. Sannan me? Za ka iya ka buɗe shi duk yadda kake so, ka haɗa abin da kake so. Yanzu kun ga kamar wannan da muka haɗa, ka sa OK haka. Kun gani? To shi ne Bezier. Bari mu goge. So haka kuma wurin arrow, shi wannan kawai arrow ne zai nuna ma. Kun ga dai akwai arrow a cikin shape, amma wannan arrow ne zai nuna ma. Za ka iya editing ɗin arrow yadda kake so, kuma arrow ɗin zai kasance ne kala-kala. To daga nan ƙasan wayannan kenan. Daga nan ƙasan dukkan yanayi ne na arrow. So kun gane su, za ka iya zaɓa. Kun ga wannan mai baki biyu ne ƙarshe. Kun gani? Kun ga wannan ƙarshen shi nan da kuma nan ƙarshen. So duk wani wanda kake buƙata za ka iya ka sanya shi. Kowane irin arrow ne. Suma suna da nasu color da gradient. To sai mu dawo wannan shape ɗin. Idan ka danna shape, za ku ga wurin ƙasan nan sun canza. Kun gani? Ina nufin nan. Kamar yadda muka sani, idan mutum ya danna A, ƙasan nan suna canzawa. To haka zalika idan ka danna shape, su ma ƙasan nan za su canza, ma'ana ka yi selecting in shape ɗin da kake ciki. To bari mu yi practical. Idan ka danna shape misali kamar haka, kun ga nan edit, idan ka danna shi zai dawo da kai baya. Kana iya misali ka fasa wannan shape ɗin, ka ɗauko wani shape ɗin da ba shi ba. Ina fatan kuna fahimta. To shi. Sannan nan delete, ka fasa kenan. Nan shape kuma ƙila ka ɗauko wani sabon shape ka sa OK. Sai crop. Crop yana nufin za ka iya ka rage shape ɗin, ka yanka shi yadda kake so. Kun gane? Yanzu misali bari mu ɗauki shape ɗin da ba wannan ba, ku ga ainihin yadda yake yankawa. Yanzu misali bari mu ɗauko wannan alamar tauraro kamar haka. To idan muka je ga crop, kun gani? Mun yanka shi, so za ka iya haka. Kun ga ga ainihin abin da zai fito ne. So shi ne nake nufi. Sai copy, za ka iya copying ɗin shape ɗinka. Ina fatan na yi bayanin wannan, da kuma to front, to back ɗin nan. Sai position. Shi position za ka iya tafiya da shi. Kun ga nan ya ce move by what? 6 pixels. So duk tafiyan da za ka yi, yana yin tafiyan ne sau shida. Za ka iya ƙarawa saboda ya ƙara sauri. Kun gani? Duk taɓawa da za ka yi sau ɗaya, za ka iya ƙarawa, za ka iya ragewa. So ka ga yanayin tafiyar shi ya yi slow. To haka ka sa OK. Shi kuma wannan me? Relative position. Shi ma ina fatan na yi bayanin shi na ƙasa, sama da sauransu. Sai me? Sai relative size. Shi relative size, shi idan ka danna shi yana ma iya cika, ƙila ka ɗauko abu ne yana kana son ka ƙara masa faɗi ko kana son ka rage shi da sauransu. To kun gani, shi ne relative size. Sai color, ina fatan na yi bayani akan color. Sai texture, shi ma ina fatan na yi bayani akan sa da opacity. Nan kuma color filter ne, ma'ana za ka iya ka canza kalan da kake buƙata. Color filter, yanzu bari mu ba wannan, mu ba shi color, misali mu ba shi kamar, bari mu ba shi gradient, mu ba shi kamar haka. Kun gane? To yanzu wannan color ɗin da muka ba shi, idan ka je ga wannan color filter ɗin, za ka ga yadda zai kama canzawa.
Wannan ya fi appearing ne a hoto. Zan muku bayanin shi insha Allahu, saboda nan na ga baya canza. So idan muka ci gaba daga gaba, nan kuma stroke ne. Ina fatan na yi bayani akan stroke. So nan eraser, ma'ana za ka iya goge wani abu, wani sashi daga ciki. Misali, mu goge kamar haka, kun gani? In ka sa OK, kun ga alamun ya yanyanke shi. So za ka iya fasawa, wurin fasawa kenan. So sai mask, shi ma ina fatan na yi bayani akan mask, inda na ce za ka iya yanka abu, har na ce muku ya fi fitowa akan shape. To yanzu kun ga yankan ga da muka yi, da za ka sa OK haka, OK, masking haka, sai ka sa enable tukunna. In ka sa enable, kun gani, sannan zai yi. Ga in, ga out. Ga in, ma'ana daga nan ƙasa shi zai ɓata, shi zai yanka ya bar sama. In kuma ka sa out, daga nan ƙasa shi zai bari ya yanka abin da ke sama. Ina fatan kuna fahimta. Sunan cancel, ka fasa kenan. Sai erase color. To shi erase color ɗin nan ana amfani da shi ne wurin cire background. Wannan erase color ɗin da kuke gani, yanzu ba na sa mai stroke fari ba? To da zan danna erase color in sa enable, zai cire duk wani inda ke da fari a jikin wannan abin. Shi ma ya fi amfani ne, misali ka ɗauko hoto wanda kake son ka cire background, ƙila background ɗin hoton fari ne ko kuma background ɗin shi blue ne da sauransu. To za ka iya cire background daga nan. Sai rotate, shi ma ina fatan kun fahimci rotate ɗin nan, na angle ne. Kun gani? Za ka iya rotating ɗin shi duk yadda kake buƙata. Sai 3D rotate, inda na ce muku X da Y. To X, kun gani yadda zai juya shi? Yana juya shi ta gefen X kenan. Ta Y kuma ta gefe zai iya juya shi, shi ne Y. Ina fatan shi ma kun fahimce shi. Sai 3D shape. Bari mu ɗauko wani shape ɗin yadda za ku fahimci wannan. Bari mu deleting ɗin wannan, mu yi deleting ɗin wannan, sai mu ɗauko wani shape. Bari mu ɗauko alamar ƙwallo. To idan ka zo nan wurin 3D shape ɗin, idan ka danna shi, ka sa OK, kun gani, depth da sauransu. Abin da ya sa yanzu baka ganin shi saboda yana ta baya ne yake. So yanzu da za mu juya shi wurin X and Y ɗinmu, za ka gani. Kun gani? To yanzu za mu koma wurin depth ɗin. Yanzu kun ga alamun depth ɗin yana yi, amma ɗazu saboda baka ganin shi saboda yana can baya ne. Ina fatan ana ganewa. So shi ga X, ga me, ga Y, ga kuma Z. So shi haka, ga lightening ɗin shi. Kun ga alamun bayan shi yadda yake ɗan caccanzawa ko hasken na ɗan tafiya. To shi ne light angle kenan. Sai intensity da shadow, gani, sai specular hardness ɗin da sauransu. Wayannan duk ana amfani da shi ne wurin gyara shape ɗinka ko wani abu. Sai bari in ɗauko wani angle yadda za ku fahimci wannan da za mu shiga. Bari in jaye wannan yadda za ku fahimci wanga da za mu shiga. Shi wanga da za mu shiga yanzu, wanda suka rubuta perspective ɗin nan, shi yana nufin ya kake son ka maida abinka. Bari dai in danna shi ku gani. To kun ga ya yi mishi grid ko? To wayannan grid ɗin su, amma shi ma sai ka sa enable. To idan ka sa enable kamar haka, duk yadda kake so, kun gani, duk yadda kake son abin naka ya kasance, to shi shine aikinsa. Za ka iya ka jujjuya, ka yi misali nan ya ɗan ƙara girma, nan ya zo ƙasa, nan ya juya nan. To duk yadda kake buƙata. Yanzu kun ga yadda na maida wannan abin, da na sa OK haka zai koma. To shine shi amfaninsa wurin perspective ɗin. Sai shadow, idan ka sa enable, kun ga shadow ɗin ya fito. Shi ma haka za ka iya ba shi X, za ka iya ba shi me, Y. To shi ne shadow. Kuma za ka iya rage ƙarfin shadow ɗin, misali ka sa mai red ko abin, ko kuma ma ka je ga plus ɗinka ka ba shi black. Wannan tsakiyar shi ne black. In ka koma ƙarshe, ka koma ƙarshe haka, shi ne black. Shi kuma wannan shi ne white. Na tsakiyar nan in ka bar shi ƙarshe, da kuma wannan in ka bar shi Shine white. Ina fatan kuna ganewa. Bari mu bashi black. Gani? So shi kuma kun ga amfaninsa. Sai inner shadow, ma'ana daga nan wuraren, daga cikin wannan abun, cikin wannan abun da muka yi selecting, za ka ba shi shadow ko ba ka son ka ba shi shadow? To shi zai iya ba shi shadow ta ciki. To shi ne inner shadow. Na wannan muka sa enabled, bari mu sa enable. Kun gani? Daga cikin shi, kun ga blur radius, kun gani? To shi ne ɗazu na ce ya fi hitowa ne a shape. Kun gani? Kun gani? Zai ba ciki, zai ba shi shadow. Sai emboss ɗin nan shi ma haka dai. To yanzu za mu ci gaba. Daga nan, wannan wurin kenan, shi idan muka danna shi kamar haka, kun ga shi ya nuna mana image size da sauransu, kuma ina fatan kun fahimci image size ɗin nan, na yi bayanin sa. Sai crop, idan akwai abin da za ka yi cropping da sauransu. To wa'annan su suna affecting in background ne. Yanzu wannan background ɗin na Pixel Lab ɗin, daga nan wurin inda aka sa image, idan ka danna image zai kawo ma wasu wuraren daban-daban. Yanzu maybe ƙila kana son ka haɗa memo na rubutu, kun gani, irin na littafin nan. To shi bari in goge wa'annan ayyukan da muka yi, ko kuma bari in ɓoye su. Kamar yadda na faɗa muku, ana iya ɓoye abu. To wannan wuraren shine wuraren ɓoyewa. Idan ka danna su za ka iya ɓoyewa. To yanzu so nake ku ga abin da ke faruwa da wannan background ɗinmu na Pixel Lab. Idan ka danna image, maybe kana son ka yi aiki irin na memo, irin na littafi, to za ka iya danna wannan. Sun riga sun haɗa masu wa'yanda suna da su da dama waɗanda za ka iya amfani da su. Ga su nan, shi ma za ka iya zaɓa domin me ka yi amfani da su. Duk wani wanda kake so yana a nan. To background ɗin kenan, suna da background nasu wanda da wannan app ɗin da shi ya fito. Ga su nan dai kala-kala, sai ka zaɓa. So ina fatan ana ganewa. Sai kuma from gallery, idan kuma background ɗinka maybe yana cikin waya, to shi ne from gallery ɗin nan. Ina fatan na yi bayanin shi. Sai camera, inda za ka iya ɗauko background ɗinka daga ina? Daga camera. To sai na gaba wannan kenan. Idan ka danna shi zai fito ma da wurare kamar haka. To nan rotate ɗin, kun gani? Ma'ana background ɗinka shin kana son ka juya shi ne? To duk taɓawar da za ka yi zai kama juya wannan background ɗin naka. Su wa'yannan da background suke affecting, ma'ana background ɗin namu shi suke, shi ne concern ɗinsu. Idan ka danna wannan vignette ɗin, to zai ɗan yi duhu-duhu, ya bar na tsakiya fari, ma'ana ya bar na tsakiya. Sai kuma za ka iya ka yi adjusting ɗin shi. Misali in ka jawo haka, kun gani, za ka iya ka yi adjusting ɗin shi. Za ku ga wasu hotunan, misali za ku ga alamun kamar daga ƙarshe-ƙarshen su irin haka. To wannan shine vignette. Za ka iya fasa, za ka iya ba shi kala kuma. Sai noise. Noise kuma shi irin kamar datti haka, kun gane? So irin ƙila kana son ka haɗa abu, ka haɗa shi kamar da gaske, to za ka iya yin noising ɗin shi iya yadda kake tunanin abin, to za ka iya yin noising ɗin shi. Sai na gaba stripes, ma'ana yanzu idan muka danna stripes ɗin nan, to za ku ga alamun wasu layuka sun zo sun yi me, sun gitta ma background ɗinmu. To idan ka sa enable kamar haka, kun gani? To shi ne. Sannan za ka iya adjusting ɗinsu su ma, za ka iya rage su, ka yi repeating ɗinsu. Repeat na nufin ka ƙara wayannan layukan. Mun ga minus, kana rage su, kana ƙara layukan, kana ragewa. To wannan shi ne stripes. Sai brightness, shin kana son ka ƙara mai haske ko kana son ka rage mai haske? Kun gani? Kun ga kamar paper ɗin da ya ɗan kwana biyu ɗin nan, to irin haka nan za ka iya rage haske, za ka iya ƙara haske. To shi ne nan brightness kenan. Amma me na background ɗinka. Sai contrast, shi ma haka za ka iya ba shi contrast, Yadda kake buƙata. Sannan nan musamman in ka ɗauko hoto, bari muku wani bayani. Yanzu da za mu ɗauko wani hoto misali, mu bar shi a matsayin background. To nan za ka iya amfani da wa'annan guda, wa'annan wurin ƙarshen nan za ka iya amfani da shi wurin gyara wannan hoton. Ina fatan kuna fahimta. So shi ne ga contrast, ga hue, kun gani? Kun ga yanayin kalan rubutun ya canza? To shi ne hue. Ma'ana zai applying in kala blue ne, za ka iya canza blue ɗin nan zuwa wani kala. In kala ja ne, za ka iya canza jan nan zuwa wani kala. So su ne hue. Sai kuma saturation, haka shi ma. Yanzu misali bari mu ɗauko wurin background ɗinmu namu, mu ɗauko daga cikin gallery ɗinmu, mu ɗauko hoto wanda zan nuna muku. Na ce muku za ka iya gyara hoto da wa'annan abubuwan ko? To bari mu ɗauko misali, mu ɗauko hoto yadda za ku fahimci abin da kyau da kyau. Yanzu misali mun ɗauko hoto kamar haka. To idan ka koma a nan wurin, na ce muku za ka iya rotating ɗin shi, kun gani? To duk abin da ka yi a background zai tsaya, shi ne ma'anar shi. Sai ga vignette ɗin nan, na ce muku wasu hotunan za ku ga alamu daga ƙarshen su akwai ɗan duhu-duhu, akwai haske-haske, to shi wannan yake nufi. Sai noise, idan ka yi noising ɗin hoto kun ga yadda zai kasance. Kun gani? Ina irin filter nan na su iPhone da sauransu, duk za ka iya sa su a nan. To mostly wa'annan ana amfani da su ne wurin hoto. Ga enhance da sauransu. Ga stripes misali kamar yadda na faɗa muku, kun gani stripes ɗin ya fito kamar me, kamar shadow. Kun gane ai? To ina haka nan, amma ba na buƙata. To ga contrast, kun gani? Kun gani? Kun ga abin da nake nufi? Shi yasa na ce muku ga hoto ya fi fitowa ku ga ainihin aikin wannan abun. Kun ga contrast? So ga hue, zai ta cancanza kala ne, shi ne hue. Kun gane? To shi ne hue. Sai saturation, kun gani shi ma iya yadda kake son shi, kun gani? Kun ga na mai da shi black and white? To irin haka nan. To shi ne saturation. To ina fatan kuna fahimta. To a nan ne za mu tsaya. Insha Allah ina tunanin in dai kana amfani da Pixel Lab, to wa'annan bayanin sun ishe ka wanda za ka fahimci Pixel Lab ɗin naka da kyau da kyau insha Allahu. To daga nan kuma zan ci gaba da ɗaura muku darasi kamar irin su logo, su design, su flyer, su birthday, su invitation da sauransu. Wa'anda za mu kama practicing, kuna yi, kuna gani, kuna ganin kuma yadda ake yi insha Allahu. Ma'assalam.